أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta a wannan gari na waliyan Allah, garin masoya annabi, garin da ɓaro ko wannan gari na dattijan kirki. Ina mana marhabin da lale da ƙara saduwa a da wannan suna na masu Rasul Azam a wannan gari. Kamar yadda aka faɗa, shine zuwanmu na uku officially, shekara ta uku a jere muna zuwa ana raya ambatan manzon Allah. Yau muna 22 ne ga watan Rabi'u Sani, watan huɗu na musulunci na wannan shekara ta 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 12, watan Disamba na wannan shekara ta 2020, 2020, wannan shekara ta corona wacce mu'ujizar manzon Allah ta bayyana. Mu dai a nan ƙasar an san yadda aka rufe kasuwanni da cibiyoyi na walwala da makarantu, kai har ma masallatai ko kuma abin takaicin ya shafi ko ina, har Ka'aba sai da aka rufe. Amma albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai gashi Allah ta'ala ya buɗe mana ko ina. Mu a ƙasar mu ma cewa aka ba za a ƙara rufewa ba, ba za a ɗauki nauyin wannan ba, duk da can tana ta nan har yanzu a ƙasashen Turai waɗanda suka kawo ta, tana ci gaba da faruwa. Amma mun samu tabarukin annabi, bana sai gashi muna maulidin mu. Da mun tsorata a watan azumi ba a samu zuwa tafsirai ba, amma Allah subhanahu wa ta'ala bisa hikimarsa da jin kan bayansa, sai gashi alhamdulillah yanzu al'amarin corona duk da akwai burbushinta, amma mu Allah ya mai da shi mura. Yanda ake mura kawai a warke, haka muke warkewa. Kuma dama tun farko mu bata zo mana da wani abu mai ƙarfi fiye da kamar sauran ba. Muna gode wa Allah akan hakan. Akwai abubuwa da yawa muhimmai da nake son bana mu tattauna su, musamman saboda samun sabon shakali da aka samu wasu ɗan uwanmu waɗanda a tsawon shekaru muke tare da su, mu da su ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa danƙon zumunci na san manzon Allah a zukatanmu. Lokacin da aka so a binne hasken ambatan annabi a cikin al'ummanmu, wata koyarwa da ta zo take ƙoƙarin rusa duk wani abu da za ka yi da ainihin tuna annabi, suka yi ƙoƙarin mai shi wai bid'a ne, ciki har da amfani da wannan abun maganar, har da wa'annan kujerun da wannan rumfan da aka shimfiɗa a nan gurin. Ana fayi akan komai. Masu biki na yi ko su je su gayyato su suwo abubuwan su su yi, masu musabaka na yi, suna amfani da wa'annan ko ba sa yi, masu wa'azin ƙasa suna yi ko ba sa yi. Duk ba a ce nasu bid'a ba ne sai na manzan Allah. Mutanen nan suka tsaya kyam kan cewa ba su yadda a yi taro da niyyar tunawa da haihuwar manzan Allah ba. Albarkacin soyayyar annabi da malaman ɗariƙun sufaye suke da shi suka ɗaura mu a kai, mu kuma mabiya masabin albaiti muka same su, muka tafi sai da muka yaƙi wannan faɗa da maulidi, muka yi nasara wajen kai su ƙasa. To amma abin takaicin, an ce masu gida rana.
An san waɗanda suka ɗaure wa wahabiyanci gindi a duniya. Su wa'ancan ɗin suna da ƙarfin tattalin arziki, kuma suna iya siyan alƙaluma don a ruɗe mutane. An samu wasu daga cikin gidajen ɗariƙu waɗanda suke wa Annabi hidima, musamman a duniyar yau, da yanda a tarihin baya Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abubuwa da yawa cewa za su faru bayan baya nan. Ya yi ta ishara kafin ya bar duniya, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi da saƙo ne wanda shi ne na ƙarshe. Bayan zuwan manzo da saƙonsa, babu wani annabi da zai zo. Saƙon annabin shi zai ci gaba da gudana har ɗan adam na ƙarshe a bayan ƙasa. Sannan kuma an rufe annabta, ba za a ƙara samun annabi bayansa ba. Kuma an rufe littattafai, ba wani littafi da zai zo banda na Alkur'ani. Kenan akwai buƙatan a sama ma wannan lamuni na dawwama ba tare da an gurɓata shi ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da azzikir. A nan zikir ma'anan shi Alkur'ani, duk da zikir yana zuwa da ma'anan zikirin da aka sani na Hausa, ambatan Allah, amma anan ya zo ne da ma'anar Alkur'ani. Mu muka saukar da Alkur'ani kuma mu ne masu ɗaukan ɗawainiyar ba shi kariya. Allah ya kara Alkur'ani. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi tagwai ɗin Alkur'ani a hadisai mutawatirai, yake cewa a faɗinsa: inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, kitab Allah wa itrati ahla baiti, innahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd. Lallai na ban muku wasu nauyaya guda biyu wayanda matuƙa kun riƙe su a haɗe ba za ku ɓace ba bayana har abada, har abada. Kullum a cikin Fatiha da muke karatu muna cewa ihdinas siratal mustaqim, ko muna roƙon Allah ya shirya da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar nan ta wa'inda kai ni'ima gare su, ghairul maghdubi alaihim, ba hanyar wa'inda kai fushi da su ba, wala dallin, ba kuma hanyar batattu ba. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana cewa akwai wasu abubuwa guda biyu matuƙar an riƙe su ba za a ɓace ba: littafin Allah da iyalan gidansa. Sannan a wani hadisi da ya shahara, ana karanta shi tun a Muktarul Ahadisin Nabawi a Soro, malaman zaure sun daɗe suna karantar da wannan. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa addibu auladakum ala salasi khisalin: hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti wa tilawatul Qur'an. Ku ladabtar da 'ya'yanku, ku yi musu ladabi, ku yi musu tarbiyya akan ɗabi'u uku, akan halayen girma guda uku: hubbi nabiyikum, ku yi musu ladabi akan san annabinku, wa hubbi ahli baiti, da san iyalan gidansa. Daga san annabi sai yan uwa, sai iyalan gidansa, wa tilawatul Qur'an, da karanta Alqur'ani. Wato san annabi da san iyalan gidan annabi ya gabaci karatun Alqur'ani, saboda karatun Alqur'anin da ba a haɗa shi da san annabi ba, ba a haɗa shi da san iyalan annabi ba, zai iya haifar da matsala, zai iya samar da sanya bama-bamai a Sambisa. Ko kuna tsammanin su Shekau ba su da hadda? Wallahi suna da hadda. Ai yan Maiduguri ne, ko ba haka bane? Ina ake zuwa a haddace Alkurani? Ba gabas ba? Ina ne gabas a Najeriya? Eh, Maiduguri. So amma idan ba a gina wannan da soyayya ta annabi ba, to za a iya samun imani da asalin koyarwar annabin a samu matsala. So an samu wasu a tarihi waɗanda makiya annabi ne, kuma annabi ya ishara za su rayu tare da shi, amma kiyayya za ta bayyana ne bayan bayana, bayan bayana, saboda wasu sun tunkari saƙon annabi da niyyar baje shi da rusa shi tun lokacin da annabi ya bayyana. Ha, A ina annabi ya rasu? A Makka ko a Madina? Akwai musulmin da bai san inda annabi ya rasu ba? Shin shi dan Madina ne ko dan Makka? Dan ina ne? Yawwa, dan Makka ne. Na san ko 'yan ƙananan yara ka tambaya, to me kai shi Madina? Za ka ga an ce gudun hijira. Kila in ka tambayi waɗanda rikicin Boko Haram ya tarwatsa su, za su gaya maka tsananin da ke tattare da gudun hijira, abin da zai tilasta ma ka bar gidanka da iyalanka da harkokin rayuwarka ka tafi wani waje saboda ka tsira da ranka da mutuncinka. Haka annabi bai daga garin Makka ya bar garin, yana ji yana gani. Bayan sun fi kowa sanin wane ne shi, sun fi kowa sanin dan wane gida ne shi da irin tarbiyyarsu. Bilhassali ma darajar da suka samu a garin Makka da ɗaukaka ya samo asali ne daga irin abin da gidan su manzon Allah ya haifar. Ba wanda bai san karamar gidan su manzon Allah ba. Abdul Muttalib shine kakan manzon Allah na farko aiko. To me ya faru ne akan suratul Fil da Allah subhanahu wataala ya saukar? Ta sauka ne akan mu'ujiza da karamarsa da ta bayyana a lokacin da Abraha ya zo da kayan yaƙin da a duniya ba wanda ya fi shi a lokacin, shine a samu giwaye su zama su ne mayan da za a hau a tinkari mayaka. Su a ƙasashen Larabawa daga raƙumi sai dawaki. To idan raƙumi ya ga giwa sai yadda mai mayinsa, giwa ta zo ta taka. Da giwaye ya nufi gurin. Me hadafin shi? Rusa Ka'aba. Mutanen garin Makka kaka sun gudu. A daidai lokacin da aka watse aka gudu, Abdulmutallib shi zuwa ya shiga ɗaki. Bayan ya je wajen Abraha ya tunkare shi, kowa na tsoron shi. An ce kwarjinin Abdulmutallib ya sa Abraha sai da ya tashi ya sauko daga karagarsa ya zauna a ƙasa, suka zauna tare da Abdulmutallib. Ya ji kawai wani irin kwarjini, haiba ta ɗauke shi, ya karrama shi, ya ce ko wata buƙata ta kawo ka? Ya ce eh. Mai ce buƙatar? Ya ce na zo ne na ji an ce ka kama mana dabbobinmu, shine na zo a bamu. Sai ce amma kuma gashi da ina ganin girman ka sosai, na zo da niyyar rushe muku ɗakin bautanku, maimakon ka roƙi wannan sai ka roƙi dabbobi. Sai ce ai wayannan dabbobin nawa ne, walakin lil baiti rabbun yahmihi. Shi wannan ɗakin yana da ubangijin da ke bashi kariya ta musamman. An ce wannan sai ya fusata shi, ya ce to ga dabbobin naka, zai ga ubangijin da zai kare. Da kalmar rabbu Allah ya amfani. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan karamar gidansu annabi ce. A wannan shekarar da wannan karamar ta yi ta faru aka haifi manzon Allah, shi yasa ake ce mata an haife shi a amul fil. Su waye bai san gidansu annabi ba? Waye bai san wannan ba? Kafin Abdul Muttalib akwai abin da kakan mahaifinsa shi ma ya assasa, shi ne Hashim, wanda Allah ta'ala ya saukar da li'ilafi dan ya tuna wa Qurayshawa wannan. Shine Hashim ɗan kasuwa ne, babban attajiri kuma mai kwarjini, ya kasance yana tafiya Sham da Yaman, a lokacin zafi ya tafi can, lokacin sanyi ya tafi nan. Ya je ya shirya yarjejeniya tsakanin shi da manyan ƙasashen Larabawa kan a ƙyale mutanen Makka waɗanda ke kasuwanci, kada a bari 'yan fashi su musu fashi a hanya. Da kafin Hashim tafiyar tana ɗauke da barazana, mu da muke cikin halin rashin tsaro mun san wannan ɗin. Amma Hashim kakan manzon Allah na sama, mahaifin Abu Talib, shi ne ya haifar da wannan alaƙar. Allah ta'ala yake tuna wa Ƙuraishawa, ila fi Quraish, wannan sabon na Quraish.
Ila fin rihlatar shita'i was sayf, wannan sabon da suke yi na tafiyar kasuwanci a lokacin sanyi su nufi nan, in ana sanyi su nufi Yaman, in ana zafi su nufi Sham. Shine rihlatar shita'i was sayf. Allah ta'ala ya ce fal ya'budu rabb hadha bait, su bauta wa ubangijin wannan ɗakin mana, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, wanda ya sama musu abinci suna cikin sahara, suna cikin kunci, ba ƙasa ce ta noma ba, amma Allah ya sanya albarkarsa a gurin ta yanda daga ko'ina ake kawo abinci gun. Allah ta'ala ya ce su bauta wa ubangijin wannan, su saurari manzon Allah, allazi at'amahum min ju', wanda ya ciyar da su daga yunwa, daga matsalar rayuwa, albarkacin annabi da albarkacin gidan annabi. Wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsoro. Amma wa'annan mutanen su suka kori jikan wa'annan, ba kawai kora ba, sun nemi kashe shi ne a ɓoye cikin dare ya sulale ya bar duniya, abin da ya bar garin. Bayan ya shekara 13 yana fafatawa da su, shin sun sallama ne? Suka ci gaba da yaƙarsa bayan ya yi hijiran, ya samu wasu dangin uwa sun riƙe shi da kyau a Madina. Madinawa Allah ya sanya musu suna Ansaru, allazina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wa'anda ma suka yi musu hijira. Ba kawai soyayya ba, a'a, yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suka dinga fifita Quraysh da suka yi hijira, musulmansu da suka zo suka dinga raba dukkan abin da suka mallaka suka ba su rabi don a zauna lafiya. Amma lokacin da annabi ya zama baya nan, abubuwa da yawa sun biyo baya. To manzo bai tafi ba sai da ya ɗaura al'umma akan wannan ɗin, cewa sai an yi bita da kullewa addininsa. Shi manzon da kansa ne a darussan baya a wani shekara mun zo mun tabbatar da sunan shi an ci a littattafan musulmi, ko mun zo ba? Cewa manzon Allah ne da kansa ya ayyana wasu aka sa musu suna Shi'atu Ali tun manzon Allah na da rai. Akwai wasu daga cikin sahabbai sunan su 'yan shi'an Imam Ali. Sai zama na abin takaici ne, yanzu a yanzu akwai mukhlisan 'yan ɗariƙa wa'inda tafiyar asalin ta ɗaya ne. Na kawo muku Shehu Ahmad Tijani da ra'ayinsa, na zo da littattafai na karanta a baya. To ɗaurawa ne daga nan, saboda mukan ji nan da can a samu wani shi ma yana maulidi kamar yadda muke yi, amma an ɗaura su akan wasu abubuwa na sukan wasu daga cikin malamai wa'anda suke ƙoƙarin tsabtace wa littattafan musulunci daga gurɓatattun ruwayoyin da aka jingina wa annabi don a ɓata musulunci da shi. Na san dai kun ji labarin abin da ya faru a 'yan kwanaki ko satuttukan baya na shugaban Faransa da rashin kunyan da ya yi wa manzan Allah, ko da yawa an ji, wanda har yanzu ni dama tun da na fara amfani da mota da abin da muke amfani da shi na juye man Total ne, yanzu duk mun daina gidan man Total, mun daina amfani da shi. Duk abin da muka san na Faransa ne yanzu mun haƙura, saboda shi da na jahilai sauran mutanen gari ne da sauƙi, amma wani shugaba da Faransa ya zo ya rashin kunya ƙarara akan annabi, ya fake ne da hadisai, kuma haka ne cewa wani malamin jami'a masanin ilimin tarihi a Faransa ya zo yana bayanin abin da aka rubuta a Buhari da Musulun na tarihin musulunci da abubuwa gurɓatattu da munafukai suka dasa a musuluncin nan, yana na Buhari da Musulun. Aka bayyanar da manzon Allah a matsayin wani ɗan ta'adda wanda yake kai hari gari gari don kawai ya farauto mata. Sai aka zana katun ɗin, wata jarida a Faransa ta fitar. A ciki akwai wani matashi ɗalibi daga cikin ɗaliban jami'a ɗin da ya ji wannan bayanin sai ya zo ta baya Ya samu wuƙa ya sara kan wannan professor ɗin, malamin nasu na tarihi. Bai kashe fitina ba. Shi mutumin nan Balarabe ne daga ƙasashen musulmi, ɗalibin ya je can. Sai Bafaranse shugaban ƙasa ya fito ya yi maganganu, ya yi gori na farko cewa ka zo ƙasar mu an baka biza, ka samu rayuwa wacce baka da ita a ƙasar ku, sannan ka zo kana ka ci abincinmu ka rayu haka kashe mana malamai. Sai fake da wannan aka hakaito shi yana fitar da wasu ruwayoyi waɗanda suka fi wannan muni, da wasu a tarihi da suka ci zarafin annabi, kuma suna na Buhari da Musulun. Ya dinga faɗi, ya ce in zanga-zanga ne za ku yi, me yasa ba ku yi wa wa'yancan sahabban da suka tozarta annabi ba a littattafanku? Ya faɗi abin da ya faɗa. To an samu wasu tun kafin Macron irin su Amir Wa'izin. Waye Amir Wa'izin? Dr. Allama Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Wannan bawan Allah ya sadaukar da samuwarsa ne wajen ƙoƙarin tantance abubuwa na hadisai da yawa waɗanda yake gurɓatattu ne, an dasa su ne a cikin musulunci, suna ɓata annabi, suna aibata shi. To aka samu wasu malamai waɗanda maimakon su tattauna da shi ta ilimi, sai hassada da girman kai, ko kuma wasu bisa jahilci, la'alla ana tsammanin malamai ne ba malaman ba ne, sai suka zo suna bi da wasu ƙananan yaran su suna ta zagi, suna ɓata mai suna, suna faɗin abin da suka faɗa, ya zama ɗan shi'a. To mu ne 'yan shi'a na gaskiya, ga mu a fili, kuma ba ma kunyan mu ce mu 'yan shi'a ne. Amma in kana addini ne na imani, hadafinka ka shiga mai aljanna. To shine na zo nan yanzu da wasu hadisai, dukkanin gurin ba littafin shi a ko ɗaya. An mutum ya ce zai baka riga, ka kalli mai ta wuyansa. Manzon Allah ya gaya mana su waye za mu riƙa mu samu hanyar tsira mu shiga aljanna a littattafan musulunci. Bayan na kawo wasu, to zan muku ishara cewa akwai wasu kuma annabi ya faɗi cewa za a zo da su, ga shi ga su, yana ji yana gani akan su, kuma ba abin da zai iya. Idan kai kuskure ka riƙe wa'annan, mutumin da bai tserar da kansa ba, na imani ba zai tserar da kai ba. To gwanda tun yanzu ya zama na maulidin na ya mana amfani, ko ba haka ba ne? Saboda fatan mu mu shiga aljanna. Wannan littafin da kuka gan shi yanzu a hannuna shine ake ce mishi asalin littafin Khasa'isul Kubra ne na Imam Ali, wanda Alhafiz Alhujja Abi Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib Al-Ma'ruf bin Nisa'i ya rubuta. To sai na ɗauko ƙaramin shi wanda wani bawahabi ya yi mai tahzibi, malamin ilimin hadisi ne amma ɗan salafiya, sunan shi Abu Ishaq al-Huwaini Hawaini al-Afari Hijazi bin Muhammad bin Sharif. Wannan basalafe ne, ya yi ƙoƙari ya taƙaito, ya tace ya tace, dan nan da ya ƙunshi hani falalan Imamu Ali ne da abubuwan da annabi ya faɗa, amma ya yi ƙoƙari ya sa wa hadisan guduma, sai wanda ya sha da ƙyar. To wayanda suka sha hatta ba salafi ya kasa rusa su, su ne nake son makaranta, wanda manzon Allah ya ta ishara. Dan mai manzon Allah ya gaya mana wannan din? Saboda nukta muhimmiya. Zan fara daga a wannan littafin shafi na 22, hadisi na 9. Tun daga hadisi na 9 yake cewa akhbarana Qutayba bin Sa'id al-Balkhi wa Hisham bin Ammar ad-Damashqi qala, su biyun suka ce haddathana Hatim bin an Bukair bin Mismar an Amir bin Sa'd bin Abi Waqqas an abihi qala, daga baban sa me suka ce? Amara Mu'awiyatu Sa'adan, Mu'awiya ya hori Sa'adu da zagin Imamu Ali.
Amara fi'ili amri ne, ma huwa al-ma'mur bihi a nan gurin mustatirun fihi taqdiruhu sabba Ali. Amara Sa'adu, amara Muawiyatu Sa'adan an yasubba Aliyan. Muawiya ya hori Sa'adu kan ya zagen mai Imamu Ali, ya zagi wa Imamu Ali. Faƙala, sai Sa'adu ya ƙi zagin. Sai Mu'awiya ya ga laifin shi, me yasa ya ƙi zagi? Sai ya ce ma yamna'uka an tasubba Aba Turabin, kai menene ya ke hana ka zagin shi, zagi Abu Turab? Faqala ana zakartu thalathan qala hunna Rasulullah falan asubbahu. Yace to ni abin da yasa ba zan zage shi ba, na tuna abubuwa uku da manzon Allah ya faɗa, don haka ba zan zage shi ba. Li an yakuna li wahidatan minha, wayannan abubuwan uku da manzon Allah ya faɗa dangane da Imam Ali, ya zama ina da ɗaya daga ciki. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas yana cikin asharal mubashshir bil janna, yana cikin yan kwamitin shura da Sayyidina Umar ya naɗa su zaɓi Halifa Usman bin Affan. So babban mutum ne, shi ne dakaran kwamandan yaƙin da ya buɗe Farisa a lokacin Sayyidina Umar. Sai ce ina ma da zan samu ɗaya daga cikin wasu abubuwa mukamai guda uku da manzon Allah ya faɗa dangane da Imam Ali, ahabbu ilayya min humrin ni'am, ya fi a bani, na fi son su daga dukiyar duniya. Saboda a lokacin Balarabe iya ce humrun ni'am yana nufin ba wata dukiya a duniya da ta kaita. Wannan fassara ita na ji Sheikh Ibrahim Khalil ya fassara, kuma gaskiya ne cewa su a wajen su jajayen dabbobin ni'ima shine dukiyar duniya. Duk abin da kake tsammani in Balarabe ya samu wannan raƙuma jajaye ga ainihin menene shanu jajaye, duk wasu abubuwa shine suke ce musu humrun ni'am. Ya ce to ya fi a bani dukiyar duniya. Menene wannan? Ya ce sami'tu Rasulullahi ya la, na ji manzo Allah yana ce mishi wa khallafahu fi ba'd maghazi, a lokacin da manzo Allah ya bar shi a gida a ɗaya daga cikin haƙoƙinsa. Fa qala lahu Ali, sai Imam Ali ya ce wa manzo Allah, ya Rasulullah, atakhlifni ma'a nisa'i wa sibyan, shin gaban ni ne tare da mata da yara? Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu la nubuwata ba'di. Shi yanzu ba za ka zama ka yarda ba ya zama matsayin ka a guri na kamar matsayin Annabi Haruna a wajen Annabi Musa ba ne. Bambanci kawai shine ni babu annabci bayana, wato da akwai annabci bayan sa waye dan shi ne. Wannan mukami na ɗaya ne. Ya ce wa sami'tu ya kuli yawma Khaybara, na ji shi kuma yana faɗa a ranar da aka yaƙin Khaibar. Jama'a, wannan babban yaƙi ne aka yi shi a musulunci a shekara ta 7 bayan hijira. Kuma Khaibar ɗin nan gari ne na Yahudu wanda sun yi ganuwa a duk jazirar Larabawa, ba su saba irin wannan katangar da suke zagaye gari ba, su sun zagaye garinsu. Sai da aka yi kwanaki saboda Yahudu sun bayyana sun ha'inci Annabi a lokacin yaƙin Ahzabu, sun kasance cikin waɗanda suka marawa Quraysh baya akan a yaƙi Annabi, suka ci amanar manzon Allah. Manzon Allah bayan an gama yaƙin Ahzab, Allah ya rusa rundunar Quraysh, sai ya tattari mutanen sai ya tafi Khaibar. Cewa waɗannan ba za a ci gaba da zama da su ba, za su ci gaba da ha'intar gwamnatin manzon Allah. Aka zagaye gari, manzon Allah daga inda ya yi ya da sansani yana tura ƙananan bataliya ne, ya tura sai na Abakar da bataliya suka je suka kasa suka dawo. Aka ƙara tura sai na Umar, shi ma ya je ya dawo.
An yi kwanaki kowa ya shiga cikin halin imuwa da damuwa, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya dinga shelantawa, ya ce la, to a nan ne zai yi wannan maganar na hadisin, yake cewa la ufiyanna rayata gadan, na ji manzon Allah yana cewa lallai gobe zan ba da tuta rajulan ga wani gwarzon sadauki, yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Wannan gwarzon sai annabi ya faɗi sufa, bai faɗi suna ba, wanda ke tsananin san Allah da manzansa, kuma Allah da manzan nasa na son sa. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce fa tatawalna ilaiha, dukkan musahabbai ba wanda bai fatan samun ta ba. Faqala, kowa yana tsammanin shi za a yi, sai manzon Allah ya ce ud'ul ilayya aliya, ku kira mun Ali. Fa utiya bihi armadu, aka zo mai da shi yana ciwon ido. Fa basaqa fi ainihi, manzon Allah ya tofi a idan Imam Ali, wa dafa rayata ilai, ya danka mai tuta. Walamma nazalat, lokacin da ayan nan ta sauka, innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira, da wannan ayat ta suratul Ahzab ayat ta 33 ta sauka, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin tafiyar da dauɗa ne daga barin ku ya ku yan babban gida, ya tsarkake ku tsarkakewa. Da a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi aliya. Kai, matan nan suna da surutu. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Ai musu nasiha, dama muryar mata fa al'aura ce, amma ga maza ba mu jin surutun su sai ku, kuma akwai manya a ciki. Da Allah a rage surutun nan. Da Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi aliyan, manzo Allah ya kira ya Ali wa Fatima da Fatima wa Hasanan wa Husaina da Hasan da Husain. Fa qala, manzo Allah ya ce Allahumma haula ya ahli baiti, ya Allah to wayannan su ne iyalan gidan nawa. Amma dai makiya ahli baiti sun ce annabi ƙarya kake, baka jin larabci, ai matan ka ne iyalan gidanka. Shi kuma manzon Allah ba cewa yake gida na tubali da laka da ƙasa ba, a'a gida na makami. Waye sai ce matan mutum ba iyalan gidansa ba ne na tubali da ƙasa? Ai su ne ma. Amma wannan ayar tana magana ne akan gida na mukami, gidan da Allah subhanahu wata'ala yake son ya tsarkake shi, gida babba. Innama yuridu Allah, Allah abin da yake so an yuzhiba ankum ar-rijsa. Wannan irada din ita ake ce mishi irada takwiniya. Allah yana nufi saboda ainihin al-murad min iradati takwiniya la yumkin an tatakhallaf an al-muradullah. Duk abin da Allah ya so ya zartar, inda irada takwiniya ce dole sai ta zartu ko. Innama amruhu idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakunu. So nan gurin irada takwiniya ce, amma irada ta shari'a ne, ai Allah subhanahu wataala yana son tsarki ga kowa da kowa, amma wannan an wakkala maka kai aikin da zaka samar da tsarki. In ka ga dama kai, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wannan mashi'a tana hannunka. Amma abin da ake magana a nan shine Allah ya yi nufin tafiyar da dauɗa daga waɗannan gidan ya tsarkake su tsarkakewa. Amma Allah ya ce Allahumma haula ahli bait. To wannan zagin da manzon Allah ya hana abin nan kai, Muawiya ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas dan me shi ba zai zagi Imam Ali ba? Idan ka zo shafi na 76 za ka samu a hadisi na 86, shi kanshi wannan wahabiyan Huwaini ya ce isnaduhu sahihun. أخبرنا العباس بن محمد الدوري قال حدثنا يحيى بن أبي بكير كو بكير قال أخبرنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن أبي عبد الله الجدلي قال دخلت على أم سلمة. Yace wata rana na shiga wajen Ummu Salama matan manzon Allah. Faqalat, sai Ummu Salama ta ce, jama'a wanda bai tuna ba, ina karanta littafin Ta'zibu Khasa'is Amirul Mu'minin Ali ne na Nasa'i. Ta ce ayusabbu Rasulullahi fikum? Tana gaya wa wasu sahabbai, yanzu a cikin ku ake zagin manzon Allah? Sai wannan Abu Abdullahi Jadali ya ce qultu subhanallah aw ma'azallah, nace tsarki ya tabbatar ma Allah ko Allah ya kare. Qalat, sai ta ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yaqulu man sabba aliyan faqad sabbani. Tace wallahi na ji manzon Allah yana cewa wanda duk ya zagi Ali hakika ni ya zaga. Wanda ya zagi Ali wa ya zaga? Manzon Allah. To ko kun san na taɓa ma zuwa da littafi a nan ko cewa akwai waɗanda malaman ilimin rijalu suka ce suka ne su, amma wani daga cikinsu yakan yi wuridin safiya da tsine wa Sayyidina Ali da zaginsa sau 70 da safe da maraice sau 70, kamar yadda ya zo a Tahzib Tahzib na Ibn Hajar al-Asqalani yana nan. Sai zamana wannan ya ci banza tun da Imamu Ali ake zagi, wanda babu ɗaya daga cikin sahabbai da manzon Allah ya ce zaginsa zaginsa ne sai Sayyidina Ali. To abin takaicin shine a nan gurin ina son tabbatar muku da cewa wallahi duk wanda ya samu matsala da Imamu Ali ko sahabi ne ba zai shiga aljanna ba. Wallahi ba zai shiga aljanna ba. Saboda Imamu Ali Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi cikin wanda zai yi aikin matan tantancewa a ranar lahira. Da shi za a yi kai kasimul janna wannan masu ke kiran shi. In ka je wannan littafin da ke hannu na As-Sawa'iqul Muhriqa fi Raddi ala ahli bid'i wa zandiqa na Ibn Hajar al-Haytami, shafi na 159, za ka ga hadisi da ya fitar daga Daru Qutni. Daru Qutni nan malamin Buhari ne, yake cewa anna Aliyan qala, Imam Ali ya faɗa lissitta allazina ja'ala Umar al'amra shura bainahum kalaman tawila. Ya gaya wa mutane shida ‘yan kwamitin shura wayanda Sayyidina Umar ya naɗa su su yi zaɓe na halifanci bayansa. Min jumlati, ya gaya musu magana mai tsawo. Daga cikin maganan da ya faɗa, an shirkun billah hal fikum ahadun, ina gama ku da Allah, shin a cikin ku akwai wani mutum? Qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ali ya Ali anta qasimul janna wan nar yawm al qiyamah ghairi? A cikin ku akwai wanda manzon Allah ya ce ya kai Ali, kai mai rabon aljanna da wuta ne ranar alkiyama in ban da ni? Ba salati kwata kwata, kawo ba dan shi a gurin. Wallahi inda ka san babu yan shi a gurin, sun suna yi a zuci ne, amma yan shi'a in suka ji daɗi suna fitowa fili, ko tsoro ne ko
صلوا على محمد وآل محمد.
Yan shi'a sun fara tsoro a garin kuma malam wannan. To ni ko wallahi ba na tsoro. Salisan da ala aswatikum. Kana riƙe da Ali, kuma Imamu Ali ya ga manyan sahabbai duk wayannan suna cikin ashara mubashira bil janna da yake faɗi. Ya ce musu suna haɗa ku da Allah, ga su su ne shaida. Shin a cikin ku akwai wanda manzon Allah ya ce kai mai rabon wuta da aljanna ne a ranar alƙiyamun banda ni?
Kai ka riƙe wannan fa, in ban da ni akwai wani? Duk suka ce wallahi babu. To mu fa yan Shi'a da irin sa Ashabul Kahfi da yau aka samu su kansu a maulidi, mu gwanin mu Imam Ali ne. Mai uwa a murhu wallahi bai cin tuwon shi gaya. Ba za ka gane kai kuskure ba lokacin da kake faɗa da irin wannan da mutanen wannan, wallahi sai ranar da aka saka a kushewa. To ba gwanda mu gaya mutane gaskiya ba? In za ka halaka, ka halaka kana sani. In malamai sun ɓoye saboda suna son su ci abinci. Mafi yawan malaman nan munafukai ne, ba sa son Allah, ba sa son gaskiya. Suna ɓoye mutane gaskiya saboda tuwo. Kada Allah ya ba su abinci. In mutum ya san zai ɓoye gaskiya halaka mutane, Allah ya sa ya mutu da yunwa. Qalu Allahumma la, suka ce mun rantsa da Allah, Allah ya san babu. So wannan din bari in takaita abin in kawo maka a Buhari. Duk da ya ɓoye mutum, amma ya faɗi wani mutum ne mai rabon aljanna da wuta. Kuma za mu ƙara dawowa mu tabbatar maka waye wannan. Wannan littafin da ke hannu na shi ake cewa Fathul Bari bi sharhi Sahihil Buhari. Kaga shine an ce sun tike ko shine kadda kaddai. To idan ka je wannan littafin Kitabu Riqaq, tun daga hadisi babi na 52, babun fil haudi, hadisi na 6585, yake cewa qala Ahmad bin Musayyib wa ibn Shabib bin Sa'id al-Hanzi Hanzi حدثنا أبي عن يونس عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أنه كان يحدث. Cewa Sayyidina Abu Hurairah ya kasance yana yawan faɗi wannan hadisin, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi qala, cewa manzon Allah ya ce yaridu alayya yawmal qiyamati rahatun min ashabi. Ranar alkiyama wani gungu na sahabbai na za su gangaro su same ni. Fa yuzlauna anil haud, sai a kore su daga tafkina. Sahabbai na ne, amma sai a kore su. Fa aqulu ya rab ashabi, sai ce ya Ubangiji, wannan fa sahabbai na ne, wanda ke son mu riƙe kowa da kowa, da munafukan su da mutanen kirkin su, wai duk sai mun hada sannan za mu zama ne mutane. To ga sha sai Buhari ya ce akwai yan wuta a cikin sabbin. In ce ya Ubangiji, Buhari nake karantawa jama'a, ba wani malami da ya isa magana da yawon malinta bai da littafin nan a gidansu. A kore su. In ce ya rab a sahabi, wayannan ba sahabbai na ne. Sai ya kulu, sai Allah ya ce innaka la ilma laka bima ahdathu ba'dak, baka san abin da suka fara bayan ka ba. Innahum irtaddu, lokacin da suka ga baka nan sun yi ridda, ala adbarihim alqahqara, sun yi ridda, wasu sun yi ridda. Buhari ya tabbatar mana da akwai waɗanda suka yi ridda, amma sai sun goyi riddansu su shiga bi ta da kulli wa manzon Allah. Su suka yi ridda, suka dasa jabin hadisai a littattafan musulunci. Yau Turawa ke iba suna katu, muna ta zanga-zanga. A Misira sai da aka samu sama da mutum miliyan 2 sun yi ridda a musulunci, saboda an samu wani Kirista sunan shi Rashid ya yi ridda, an yi mai training a coci, ya zo yana fito da Buhari, yana fito da hadisan da ke ɓatanci a kan Annabi. Malaman Azahar sun kasa yi mai raddi saboda kwarjinin Buhari. Sun yadda a ɓaci Annabi, a ɓata Annabi, a ci mutuncin Annabi, ba komai tun da zai Buhari ne ya kawo. Mu ko muka ce ba wani littafi in banda Alkurani da Allah ya kare. Allah ta'ala ya ce ya kare Alkurani, bai yi alkawarin kare hatta hadisan Annabi ba. Amma Allah ya ce akwai wasu sun yi ridda. To bari ka ji mahallin shahid.
Shine hadisi na 6587. Shi kuma ya ce haddasana Ibrahimu bin al-Munzir al-Hizami, haddasana Muhammad bin Fulayhin, haddasana Abi qala حدثني هلال بن علي عن عطاء بن يسار عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله قال، daga manzo Allah yana cewa baina ana qa'imun. Nan manzo Allah yana siffanta mana yanayin hisabi a ainihin ranar mahshar. Yace lokacin da ina tsaye, iza zumratun, sai a zo da wasu gungu na wasu jama'a, hatta iza arabtuhum, da na gan su sai gane ai su wane da wane da wane da wane ne. Kai annabi ya san ka, zai san ka a matsayin al'umma, amma sani na zamantakewa da waye yi wannan da sahabbansa da suka rayu tare da shi. Manzo Allah ya ce hatta iza arabtuhum, sai na san suna gane su, kharaja rajulun, sai wani mutum ya fito. Waye wannan mutumin? Ba ce kharaja malakun ba, balantana ka ce mala'ika. A'a, manzo Allah da dukkan magana da harshen Larabci sai ce kharaja rajulun, sai wani mutum ya fito min baini wa bainihim, ya shiga tsakanina da su. Fa qala halumma. Manzo Allah yana ganin wannan gungun, sai mutumin yana da power, yana da authority a ranar alkiyama, sai ce kai jama'a da ku nan, kuma dole su biyayya. In a nan duniya ba su yi mai da'a ba, a can dole su yi. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kharaja rajulun min baini wa bainihim, wani mutum ya fita tsakanina da su, sai ce me halumma, ku yau nan. Fa qultu ai, manzo Allah ce ina za a yi da su? Qala ila an-nari wallahi. Annabi bai san me za a yi ba. A sahihil Buhari kenan wannan mutumin ya san su lokacin da annabi baya nan. Waye wannan mutumin? Ya ce wallahi wuta za a kai su, hada rantsuwa ya ce wallahi. Jama'a, sahihil Buhari nake karantawa. Sai ka je ka yi riko da wa'annan ɗan wuta wanda za a kama su a yi wuta da su saboda kawai suna sahabbai. Wallahi duk mutumin da ya ce zai baka riga, ka kalli mai ta wuyansa, saboda ka gane wace irin rigar ne. Faqidu shay la yu'ti, wanda bai da abu ba zai bayar ba, wanda bai samu aljanna ba ba zai iya ba da ka aljanna ba. Kun so ba sha'anuhum, maza Allah ya ce sai tambaya in ce me sha'anin su? Qala innahum irtaddu ba'dak, ita ai baka sani ba, sun yi ridda ne bayan baka nan. Ala adbarihim alqahqari, sun koma bayan bayan su, sun ba addini. Sun ba iza zumratun, haka za a ƙara kawo wani gungun na jama'a, hatta iza arabtuhum, da na gansu sai na gane su. Kharaja rajulun min baini wa bainihim, sai wannan mutumin dai ya fito tsakanina da su. Fa qala halumma, ya ce ku yau nan. Qultu ayn, ya ce ina za a kai su? Qala ila nari wallahi. Sallu
محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yace wallahi wuta za a kai su. Idan ya faɗi wannan, manzo Allah ya ƙara tambaya ce ma sha'anu wannan ko me sha'anun su? Qala innahum irtaddu ba'daka ala adbarihim alqahqara, ya ce ai su ma riddan su kai. Fala urahu, kai dan Allah ku yi mana shiru. Fala urahu yakhlusu minhum, ba na ganin daga cikin wannan gungun na jama'a wanda zai tsira daga ciki illa mislu hamalin ni'am, sai kamar ya sun dabbobin ni'ima, ko kama a ce farfara a kan yaro, yan tsurut ne su za su tsira. A wata ruwayar da ke ƙasa ta 6590 daga Zaid da Abul Khair daga Uqba radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa manzon Allah ya faɗa, Da yake cewa kharaja yawman, wata rana bayan an yi yaƙin Uhudu, sai manzon Allah ya fita, fa salla ala ahli Uhud salatuhu salatahu ala al-mayyit, yayi wa shahidan Uhud sallar mamata. Sun man sarrafa ala al-minbari, bayan ya idar da sallah sai ya hau kan mimbari. Faqala, ya ce inni faratun lakum. Me ma'anan faratukum? Inni faratun lakum. Malaman luga sun ce farat tana da ma'ana 11 a luga, amma farada da wannan ma'anan ai allazi ya taqaddamu alqawma ila alma, wanda ya gabaci mutane ya shiga gaba ya riga su zuwa wajen ruwa, domin in suna zuwa shi zai dinga ba su ruwan. Shi ake nufi cewa annabi ya riga ya ku zuwa tafki. Wa ana shahidun alaikum, kuma wallahi zan yi shaida a kanku. Wa inni wallahi, maza Allah ke gaya wa sahabbai bayan yaƙin Uhudu, bayan mutum 70 sun yi shahada, ya musu sallah, ya ce wa inni wallahi, na rantsa da Allah ni kam la'anzuru ila haudi al'ana, ina kallon tafki na yanzu yanzu nan. Wa inni wallahi la'anzuru ila haudi al'an, ni kam na rantsa da Allah ina kallon tafki na yanzu yanzu nan. Wa inni utitu mafatiha khaza'in al-ard aw mafatiha al-ard, ya ce ni an bani mabudan taskokin ƙasa. Wa inni wallahi ma akhafu alaikum, ni wallahi bana tsoro akan ku an tushriku ba'di, ba za ku ƙara shirka ba. Kun waye, ba ɗaya daga cikin ku da zai ƙara durƙusa wa gunki mai sujjada. Walakin akhafu, abin da nake tsoro shine walakin akhafu alaikum an tanafasu fiha, abin da nake tsoro wanda zai sabbaba muku matsala a ranar lahira, ku ta rigima kuna rigengento akan duniya, a ƙarshe har ku kashe zuri'ata a kai. Wani abun kai wani ya ce to ai banda wasu ai an musu ma bishara da aljanna. Wallahi annabi bai ce kowa ba. Wannan littafin da ke hannu na shi ake cewa Tanwirul Hawalik. In kana son cikon wannan bayanin za ka gani na Imamu Maliki. Ga abin da yake fitarwa a juzu'i na 2 shafi na 18 na Tanwirul Hawalik, yake cewa wa haddathani an Malik an Abi Nadr مولى عمر بن عبيد الله أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وآله قال لشهداء أحد. شو labari ya je mai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa wa shahidan Uhud, wato lokacin da manzon Allah ya idar da sallan nan da ma karanta yanzu a Buhari, sai wannan maganar ya ga wa shahidan Uhud ya ce haula ashhadu alaihim, wa'annan kam ina musu shaida, haula'i ashhadu alaihim, wa'annan kam ina musu shaida. Wace irin shaida? Ina musu shaida yan aljanna ne. Fa qala Abu Bakar Siddiq, sai sayyidina Abu Bakar Siddiq ya ce alasna Rasulullah ikhwanahum. Sayyidina Abu Bakar fa ya ce alasna Rasulullah ikhwanahum, ya ma'aikin Allah, ashe mu ba ƴan uwansu ba ne wa'annan da suka yi shahada a Uhud. Aslamna kama aslamu, mun musulunta kamar yadda suka musulunta, wa jahadna kama jahadu, mun yi jihadi kamar yadda suka yi jihadi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, sai manzon Allah tare da haka ya ƙi musu shaida ya ce bala, abin da kamar da gaskiya ne, walakin la adari ma tuhdisuna ba'di, abin da ban sani ba me za ku yi bayan bana nan. Saboda haka su sun yi shahada ga su yan aljanna ne, amma ku ban san me za ku kirkira bayana ba. Fa baka Abu Bakarin summa baka, Sai na Abakar ya fashe da kuka, ya kara kuka, sun makala ya ce a inna laka'inuna ba'dak, wato mu fa za mu zama muna nan bayan ka. So su sahabbai sun san yadda Allah ta'ala ya gaya wa annabi wa abu da rabbaka hatta ya ake kal yaqin, haka al'amarin yake. Ka bauta wa ubangijin ka sai ka samu yaqini. Ne yaqini anan? Mutuwa. In baka mutu ba kana tare da shi din yana jidali, yana sai kai ka wuta, kai kana son ka fada aljanna. Don haka a nan kuma sai na Abakar din da kanshi, bari mu ji abin da yake shaida kan wancan wanne ne wannan mutumin. A cikin da wannan shafi na 159 shi ne hadisi na ƙarshe da zan cike maganar nan da shi. Ga abin da sai na Abakar yake faɗi na Sawa'iqul Muhriqa. Rawa Ibn Sammakin anna Aba Bakrin qala, cewa Ibn Sammak yake cewa sayyidina Abubakar yana cewa, me yake cewa? Qala lahu radiyallahu anhuma, dukan sahabbai ne, ya gaya masa yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi yaqulu, naji manzon Allah yana cewa la yajuzu ahadun sirata, ba wanda zai ƙetare sirati illa man kataba lahu Aliyyun aljawaba, sai wanda Ali ya sa wa hannu ya rubuta mai stampin wucewa, sannan zai tsira ya wuce. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To idan kana faɗa da yan Ashabul Kahfi saboda suna tare da Imam Ali, har a maulidi kana zagin su, kana mara wanda suka ce iyayen annabi na wuta, to akwai ranar kin dillanci. Kuma masu saurara in mafaɗin magana wawa ne, shi ya karɓi kwangila daga malamansa da suka karɓo kwangila daga wahabiyawa yan maja. To ya kamata ne kai mai saurara ka ban mai kayansa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa bashirul ibad allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Kuma bayi bushara masu sauraron magana amma sukan yi amfani da ƙwaƙwalwa da hankali wajen zaɓin wanda ta fi. Kada ka yadda wani mutum saboda duniyar wasu ya halaka maka lahirarka. Akwai wanda ke wannan, wasu sun karɓi kwangilan yan maja. Gaskiyar lamari, ka ji mutum a maulidi yana faɗa da masoya Imam Ali. Wallahi wannan mutumin ko ya sani ko bai sani ba, yana yi wa mulkin manzon Allah aiki. Wanda ke cewa iyayen annabi na wuta da sunan kare sahabbai, su yake karewa yan wuta, wanda gashi mun karanta a sahabban na akwai yan wuta. Ka ji annabi ne? Idan da gaske dan annabi kake yi, dan me za ka mara wa makisa yayan annabi? To akwai fa matsala a nan gurin. Shi yasa muka ce to dole mu gaya wa mutane akwai waɗanda su ne ‘yan gata a ranar lahira. Imamu Ali shi ne sadauki bayan manzon Allah, ba wani mai mukami a ranar lahira a wajen hisabi kamar sa. Saboda haka mu sai muka riƙe shi tun anan a duniya. Muna fata ya Allah, yadda muka wulace shi a duniya, Allah ka haɗa mu tare da shi a lahira. Ilahana nas'aluka wa nad'uka bi ahabbi khalqi ilayk Muhammad wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. الله muna roƙonka don albarkan wannan zama da wannan maulidi. Akwai ɗan uwa da matarsa ta yi shahada, tana ɗauke da juna biyu, jiya ne ko jiya da daddare. Wani su Malam Abdullahi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sada ta da aljanna, Allah ya sa ta a cikin ceton Fatima ta Zahra. Abinda yake cikinta Allah ka sanya shi a cikin waɗanda za su ceto a ranar lahira. Allah muna roƙonka shi kuma ka maye mai gurbi da saliha wacce za ta mai ta share mai hawaye. In Allah wali tawfiq bi haqqil fatiha ma salawat. آمين. محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.